Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. Tsohon shugaban mulkin soja Ibrahim Babangida ya ce cin hanci da rashawa ya fi muni a yanzu fiye da lokacin mulkinsa. Wani limamin Juma'a ya bayyana takaicin yadda masu kisan gilla ke alakanta kansu da musulunci. APC ta ce dokar ƙasa ba ta haramta kwamitin ta na riƙo ba. A labarin ƙetare kuwa, Amnesty ta caccaki Iran don zartar da hukuncin kisa ga Sanjari a asirce. Idan muka leƙa kasuwar 'yan ƙwallo kuwa a labarin wasanni, za mu rawaito muku makomar Messi, Lukaku, Aguero, Romero, Odegaard da sauransu. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkun su, sunana Suleiman Hassan. Tsohon shugaban mulkin soja a Najeriya Ibrahim Badamasi Babangida ya ce ya fi shugaba Muhammadu Buhari da sauran shugabannin dimokuraɗiyyar ƙasar nan yaƙi da rashawa. Tsohon shugaban ya shaida hakan ne a ranar Juma'a yayin wata hira ta musamman da tashar Arise TV, inda ya ce mutanen da suka yi aiki ƙarƙashinsa mutanen kirki ne sama da waɗanda ake gani yanzu haka a kan mulki. Shugaban na mulkin soja ya ce yayin da ya yaƙi tsohon gwamnan mulkin soja da ya wawushe naira 313,000, mutanen da suka sace biliyoyi a yanzu kuwa suna tafiya cikin 'yanci. Da aka tambaye shi ko ya amince cewa rashawa ya yawaita a lokacin mulkinsa, sai IBB ya mayar da martanin cewa ba abu ba ne da za a iya kwatantawa da waɗanda ake gani yanzu a zahiri. Ya ƙara da cewa daga abin da na karanta na kuma yi sharhi, ina ganin mu tsarkakakku ne idan aka kwatanta da abin da ke faruwa a yanzu ƙarƙashin mulkin demokaradiyya. Ya kuma ce na kori gwamna akan sata da almubazzarancin kuɗi ƙasa da naira 313,000, amma a yau mutanen da suka wawushe biliyoyi har ma maganganun su ke kotu suna tafiya a hankali kwance akan tituna, don haka waye ya fi yaƙi da rashawa? IBB ya ce yana da kyakkyawar alaƙa da shugaba Buhari, kana ya ɗaura alhakin saɓani da ake ganin akwai tsakanin su kan kafofin yaɗa labarai. Wani rahoton masana harkar inshorar lafiya a Najeriya ya ce kusan kashi 90 na 'yan ƙasar nan ba sa cin moriyar tsarin inshorar lafiyar na gwamnati da aka fito da shi sama da shekaru 20 da suka gabata. Rahotanni sun ce a tsawon waɗannan shekaru, ƙasa da mutane miliyan 10 ne kawai ke cin gajiyar shirin, kuma su ma ba sa samun ingantacciyar kulawa daga asibitocin ƙasar nan. An fara ko kuma an kafa hukumar inshorar lafiyar ta Najeriya wato NHIS a turance kuma a taƙaice ne a shekarar 1999, sai dai tun lokacin kawo yanzu ƙasa da kashi 10 ne kawai 'yan Najeriya kuma mafi yawancinsu ma'aikata ke cin moriyar shirin. Amma rahoton ya zargi ita kanta hukuma da kamfanonin da ke kwangilar haɗa al'umma da asibitoci wato HMO da almundahana. Hukumar ta NHIS dai ta sha fuskantar rikicin cikin gida, musamman inda aka riƙa zarginta da haɗa kai da waɗannan kamfanoni wajen aikata cin hanci da rashawa. Shugaban hukumar Farfesa Muhammad Nasir Sambo ya ce a baya an sanya wa kamfanonin da ke haɗa al'umma da asibitocin ido, amma a shekarun baya-bayan nan ana ladabtar da su. To idan muka je batun tsaro kuwa, rundunar 'yan sanda a jihar Imo ta ce wasu 'yan bindiga uku sun gamu da ajalinsu biyo bayan tunkarar ofishin rundunar a Olu da miyagun suka yi da ɗauke da makamai. 'Yan ta'addan sun buɗe wuta sannan sun jefa bom ɗin kwalba a kan ofishin 'yan sandan har aka samu gobara a rufin ofishin. Sanadiyar hakan ne 'yan sandan su ma suka mayar da martani, inda suka yi nasarar halaka uku daga cikin miyagun. Kana wasu daga cikinsu suka arce da raunukan harbin alburusai. Sannan an samu bindigogin waɗanda aka kashe, inda a yanzu ake neman waɗanda suka arce, musamman ta neman haɗin kan asibitoci don ba da labarin duk wanda ya zo don neman jinyar raunin harbin bindiga. Sai dai ɗaya daga cikin 'yan sandan mai mukamin speta shi ma ya rasa ran shi a yayin artabin. Limamin masallacin Juma'a na Jibwis da ke Bolari a Gomban jihar Gombe Sheikh Abubakar Lamido ya nuna matuƙar takaici kan yadda wasu ke fakewa da musulunci su riƙa kisan gilla. A huɗubarsa ta Juma'a, Imam Lamido ya ce, sam addinin Islama bai koyar da kashe rai haka kurin ba tare da hakkin shari'a ba. Malamin ya ce addinin Islama hanya ce ta adalci da riƙon amana ta hanyar tsare dokokin Allah a bayyane da kuma a ɓoye. Malamin ya yi addu'ar Allah ya shiryi duk masu ratse kan hanya da fakewa da alamun Islama wajen cin zarafi da kashe rayukan da ba su yi laifin komai ba. Sannan ya buƙaci a ƙarfafa cusa aƙida sahihiya ta Islama da ta dace da fahimtar magabata na manhajin ahalis sunna. Kwamitin riko na jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ce dokar kundin tsarin mulkin ƙasa da ta haramta gwamna mai ci riƙe wani mukami na albashi bai shafi kwamitin riƙon jam'iyyar ba, kasancewar shi na riƙo ne. Jam'iyyar APC dai tana mayar da martani ne a karon farko tun bayan hukuncin kotun koli akan shari'ar gwamnan jihar Ondo a ranar Laraban makon da ya gabata, inda kotun ta tabbatar da ɗan takarar jam'iyyar Mr. Rotimi Akeredolu a matsayin halattaccen wanda ya lashe zaɓen. Ɗaya daga cikin 'yan kwamitocin, Farfesa Tahir Mamman, wanda ya jagoranci taron yin jawabi ga 'yan jarida a hedkwatar jam'iyyar ta ƙasa da ke Abuja a ranar Laraba, ya ce jam'iyyar ta jinkirta yin bayani akan lamarin ne har sai da kotu ta fitar da cikakken bayani akan hukuncinta, inda ya gabatar da kwafin ga 'yan jarida. Game da lamarin cikin gida na harkokin jam'iyyar kuwa, Farfesa Mamman Tahir ya ce a baya wasu fusatattun 'yan jam'iyyar PDP sun taɓa shigar da ƙara a lokacin da tsohon gwamnan jihar Borno Ali Modu Sheriff ya riƙe jam'iyyar, inda a ƙarshe kotu ta nuna cewa matsala ce ta cikin gida. Jam'iyyar ta ce da wannan hukunci tana kira ga 'ya'yanta da ke da ƙara ko ƙorafi akan lamarin da su janye, sannan su fahimci cewa lamarin jam'iyya ba na kotu ba ne saboda yana jawo koma baya, lamari ne na tattaunawa da kuma fahimtar juna. Taron ya samu halartar sakataren riko na kwamitin Sanata Akpanudoedehe da mataimakin shugaban ƙasa kan al'amuran tallafawa jama'a Barista Ismail Ahmad, sai kuma babban jami'i mai taimaka ma shugaban kwamitin jam'iyyar Alhaji Abdullahi Yusuf. To a labarin ƙetare kuwa, ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty ta caccaki ƙasar Iran domin zartar da hukuncin kisa ga Sajjad Sanjari da aka kama a shekarar 2010 lokacin yana ɗan shekaru 15. An kama Sanjari ne dai da laifin caka ma wani wuƙa da ya yi sanadiyar mutuwarsa, amma Sanjari ɗin ya ce yana ƙoƙarin kare kansa ne don neman fyaɗe da mutumin ya yi masa. A shekarar 2012 kuma an samu Sajjad Sanjari da laifin aikata kisan gilla, inda aka yanke masa hukuncin kisa da tura shi gidan yari. Amma kuma a ranar Litinin ɗin da ta gabata, hukumomin ƙasar Iran sun zartar da kisa a asirce ga Sanjari, inda hatta iyayensa, wato iyayen matashin, ba su san da labarin kashe Sanjari ba, sai da jami'an gidan yari suka kira iyayen domin ɗaukar gawan ɗansu. To a labarin wasanni kuwa, ƙungiyar Paris Saint-Germain za ta bai wa Lionel Messi kwangilar shekaru 2 a taron da za a yi tsakanin manyan jami'an ƙungiyar da mahaifin Messi a ranar Asabar. Mahaifin Messi dai ya tuntuɓi Paris Saint-Germain domin sanin ko a shirye ƙungiyar ta Faransa take ta ɗauki ɗan wasan mai shekaru 34. Mai ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea Roman Abramovich ya nemi gudanar da taron gaggawa da wakilan Messi bayan an sanar da cewa ɗan wasan na Argentina ba zai ci gaba da zama a Barcelona ba. Kocin PSG Mauricio Pochettino ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar za su ɗauki Messi, kuma idan ɗan wasan na Argentina ya tafi ƙungiyar Ligue 1, hakan zai iya sanyawa ɗan wasan Faransa Kylian Mbappe mai shekaru 22 ya sabunta kwangilarsa, sannan matakin zai iya sawa ƙungiyar ta kawo ƙarshen neman da take yi wa Paul Pogba mai shekaru 28 daga Manchester United. Shi kansa Messi yana son tafiya Manchester City domin sake haɗuwa da kocin ta Pep Guardiola a matsayin zaɓinsa na farko. Ɗan wasan Brazil Neymar mai shekaru 29 ya nemi baiwa Messi rigarsa mai lamba 10 a Paris Saint-Germain a wani yunkuri na rarrashinsa ya tafi ƙungiyar da ke buga Ligue 1. An ce ɗan wasan Argentina Sergio Aguero mai shekaru 33, wadda ya tafi Barcelona a watan Mayu bayan ya bar Man City, yana son barin Catalan bayan an sanar da cewa babban abokinsa Messi ba zai ci gaba da zama a Nou Camp ba. Chelsea na samun ƙarfin gwiwa domin ƙulla yarjejeniya da Inter Milan a ƙarshen mako saboda sake ɗaukar Romelu Lukaku, inda kocin ƙungiyar Thomas Tuchel ya ce yana son kammala ɗaukar ɗan wasan kafin a soma kakar wasa.
Chelsea ta gwammaci ta bayar da kuɗi tare da wani ɗan wasan domin ba ta ɗan wasan Belgium mai shekaru 28, yayin da Inter Milan ke son biyan kuɗi zalla. Lukaku ya amince da sharuɗan da Chelsea ta gindaya masa, kuma yana jiran ƙungiyoyin biyu su kammala ƙulla yarjejeniya a kansa. Barcelona ta amince da sharuɗan da ɗan wasan Portugal Renato Sanches mai shekaru 23 ya miƙa mata, ko da yake ba ta kai ga amincewa da kuɗin da Lille take son ta karɓa akan ɗan wasan ba. West Ham tana ci gaba da tattaunawa da Fiorentina akan yarjejeniyar sama da fan miliyan 14 domin ɗaukar ɗan wasan Sabiya Nikola Milenkovic mai shekaru 23, amma za ta iya fuskantar ƙalubale daga Juventus. Ita kuwa Real Madrid ta hana ɗan wasan Norway mai shekaru 22 Martin Odegaard tafiya Arsenal bayan Toni Kroos ya ji rauni. To kuma iyakacin rahotannin da labaran namu ya ƙunsa yau kenan a yau. Amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da Facebook da Instagram da YouTube da sauransu, duka a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Awal Ibrahim GSM da ke sarrafa na'ura da abokin aikin shi Injiniya Habibu Tijjani Shehu, sai Rabiu Abdullahi da ya tace labaran. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.